الحمد لله. إن الحمد لله تعالى نحمده ونستعينه ونستغفره، ونعوذ بالله تعالى من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الحديث هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، فإن كل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. وبعد، أيها مسلمي، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. يومنا ثلاثة درن لاربا، a Alhamis daren Juma'a, ku yi haƙuri, na saba da ranar Talata. Idan ban kuskure ba, yau 5 ne ga watan Sha'aban, bayan hijiran manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama daga garin Makka zuwa Madina shekara 1437, daidai da 12 ga watan 5 shekara ta 2016. A bisa al'ada a wannan majalisi muna karanta littafin Utruk Asaran Qablar Rahil na babban malami Sheikh Salih Al-Munajjid hafizahullahu ta'ala. Wato kayi ƙoƙari ka bar wani gurbi a rayuwanka gabanin mutuwa ta riske ka. To an samu sauyin ranar karatun daga ranar Talata zuwa yau Alhamis. Dalili akan haka na bayyana ma ɗaiɗaikun waɗanda muka yi magana da su daga liman da sauran dattawa da suke wannan masallaci, wanda kuma zai dace a taƙaice in yi bayani saboda dalilin canjin rana ɗin. Akwai malaminmu Mala Abubakar Juma da Gidado Zaria hafizahullahu ta'ala, kuna sane da cewa yana karatu a ranar Talata a masallacin baki kasuwar sati da ke nan unguwar Dosa, duk tsakanin sallar magariba zuwa isha'i. Saboda rashin lafiya da ya samu a baya, aka ɗauki tsawon lokaci ba a samu an yi karatun ba. Saboda daɗewa ba a yi ɗin ya janyo har da muka tashi sa rana muka sa wannan rana, amma da sharaɗi idan ya dawo kuma mu ma za mu canza rana. To cikin taimakon Allah, Allah madaukakin sarki ya dawo da shi kuma an ci gaba da karatu. Wasu daga cikin kuma sun halarta, mun haɗu da su a wurin. So ba zai yiwu a ce malami na yana karatu a wani masallaci wanda ba shi da tazara daga nan inda muke karatu ba a rana ɗaya a lokaci guda, ni kuma zo sa darasi a wannan lokacin. Babu tarbiyya a cikin yin haka. Da aka yi sa dole in janye wannan ranar. Sannan na biyu, ni kaina ina da matuƙar buƙatuwa zuwa ga karatun da shi yake yi din, don ni ma ɗalibi ne na majalisa. To ba na so a yi abin da ni kuma zan rasa. Saboda wannan ya sa na farko girmamawa gare shi a matsayin shi na wanda yake babba gare mu kuma malaminmu. Sannan na biyu kuma neman fa'ida mu ma da muke. Kamar yadda kuka sani, mu ma ɗalibai ne ba malamai ba ne. Ba mu taɓa naɗa mu kanmu rawanin malinta ba, mu ɗaliban ilimi ne. Allah ta'ala ya ba mu ilimi mai albarka. To wannan shine dalili na farko na dalilin sauya wancan rana. Abu na biyu, da yawan mutane ba su san an dawo da wannan rana ita ce ranar karatu ba. To sai ni tunanin idan muka ɗauki littafi muka ɗora karatu daga inda muka tsaya, to za a bar wasu a baya ko ba za su ji daɗi ba, kuma ban ga cewa laifinsu ba ne, saboda ban bi hanyoyin da ya kamata a ce na bi wurin sanarwar ba tsakani da Allah. To saboda haka a rashin ruwan alola sai nake ga idan muka yi taimama zai wadatar insha Allah. A maimakon a zauna ba a yi ba, sai na zaɓi yau ya zamto kamar rana ce ta buɗewa ba tare da mun yi karatu a cikin littafi ba, wanda zai alamta ma jama'a cewa an canza rana kuma an fara karatu. Mako mai zuwa insha Allah sai mu ɗora a cikin littafi. A maimakon haka sai ne tunanin mu ɗauki wani abu da yake da munasaba da yanayin da muke ciki, mu tunasar da junanmu a cikinsa, kuma za mu yi amfani da lokaci ne daidai gwargwadon lokacin sallah.
Lokacin sallah na yi, to shikenan sai mu takaita, mu yi haƙuri da abin da ya sawwaka. A idan ba ku manta ba, a baya mun so mu magana akan abin da ya shafi watan Rajab, ko in ce ma mun ɗan yi magana, mun yi matashiya a kai, an yi kam har aka yi magana akan abin da ya shafi bidiyo'i da abubuwan da aka kirkiro a cikin watan. To kuma in ba ku manta ba, a wancan darasi da muka yi har muka yi magana cewa in ma da wani akwai wani wata da ya kamata a ce tsofaffi su yi wa'azi su yi azumi, to da watan Sha'aban ne, saboda dalilai na hadisai da suka goyi bayan haka din. To amma al'adan malam Bahaushe sai kirayi watan Rajab a matsayin watan azumin tsofaffi, alhalin shi Annabi sallallahu alaihi wa sallam bai azumci wannan watan da irin wannan abin da mu muke yi ba. Sannan kuma sai aka ɗauki watan Sha'aban, wanda shine watan da Annabi sallallahu alaihi wasallam ke azumin kuma ya kwaɗaitar, sai kuma aka ce watan shan ruwan tsofaffi, wanda asali ma shi tsoho ai a shari'a tausaya mishi ake, kamar yadda muka yi magana. Me yasa ga matasa nan malam ka gansu a ƙoshe lafiya lau, su ba ɗora musu ɗawainiya ba sai tsoho? Musulunci yana tausaya ma tsoho idan shekaru suka zo masa, bal ma yana sauke masa wasu nauye-nauyen da a baya ya ɗora masa. Don uwa musulmi, duba da wannan yasa sai na ga dacewar mu ɗan yi magana a taƙaice akan abin da ya shafi shi wannan wata na Sha'ban, wanda gashi har mun ɗibi kwanaki 5 a daga cikin wata ɗin. Wannan kuma zai bayi ne zuwa ga kwaɗaitar wanda Annabi sallallahu alaihi wasallam shi ma yake yi na cewa azumci wannan wata ɗin, saboda shi musulunci addini ne mai tsari wanda bai taɓa hana ka wani abu ba face sai ya kai ka zuwa ga abin da ya fi shi alkhairi. Ina fata mun fahimci wannan. To da wannan na ga dacewa mai magana akan abin da ya shafi hatta a san yawaita azumi da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya nuna mana a cikin wannan wata, domin wasu daga cikin malamai ma sun kai cewa ma manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yana azumtan watan ne gaba ɗaya, ba ma batun wani ɓangare ba. Wasu na gani yana azumtan mafiya yawan watan, kun fahimce ni ko? Wasu suna ganin a'a, in yi rabi yake tsayawa. Wasu na ganin watan ne ma gaba ɗaya manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yake azumtan sa. To mafi karanci dai abin da zaka ce shine wannan watan ba abun wasa ba ne. Kuma a cikin hadisi dama Annabi sallallahu alaihi wasallam ya faɗi daga cikin dalilan da ya sake azumtan watan, saboda mutane sun gafala, sun shantake, ba su damu da watan ba. Ina fata muna ganewa. To sannan har wa yau kuma akwai bidiyoyi da su ma aka shigo da su cikin watan, dan har akwai mutanen da suke gani, ina faɗa muku wannan saboda kar ka je ka ci karo da shi a wani wuri ka hau abin da bai da asali. Akwai waɗanda suke ganin akwai na filfili na salloli da ake yi a dararen watan Sha'aban nan, musamman tsakiyar watan. Har wasu ma suna ɗaukan cewa tsakiyar wata, ranar da ta raba watan Sha'aban biyu, misali muƙaddara yau 15 ga wata, ba an raba wata biyu kenan ba, to wasu suna ganin wannan daren ma har ya fi Lailatul Qadari. Kun ga illan bid'a. Dama haka bid'a take, da sannu sannu za ta rinka dagawa har ta kai mutum inda ba zai iya dawowa. Allah ka tsare mana imanin. To dan wani ya fifita watan ya ce ta kai kaza, wanda ya azumta ya zama kaza, ba zai sa kai kuma ka ce gaba ɗaya to ba ma za ka yi ba. A'a, kai sai ka koma, ai kana da asali, kana da tushe, kana da madogara, su ne alkitab was sunna. Haka ne ko? Madogaranka shine me Allah da manzonsa suka ce, mene magabata suka aikata na ƙwarai. Idan ka samu wannan, ka kama hanyar tsira, dan uwa musulmi. Domin an samu hadisin uwa musulmi wanda Imam Ahmad ya ruwaito hadisin, hadisi na 2622, da Abu Dawuda hadisi na 2336, da Imamun Nisa'i a hadisi na 2175, da Ibn Majah ya ruwaito hadisi na 1648. Dukkanin su wannan hadisi daga Ummu Salama, Allah ta'ala ya kare da a gare ta, take cewa Ma ra'aytu Rasulullahi sallallahu alaihi wa sallama sama shahrayn mutatabi'ain illa annahu kana yasilu sha'bana bi Ramadan. Wannan hadisi na Ummu Salama, Allah ya ƙara yadda a gare ta, matar Annabi sallallahu alaihi wasallam ko? Ku yi haƙuri, dole mu faɗi darajar ta kafin mu wuce. Kun san mukan yi wannan liyaghiza bihimul kuffar. Idan wasu na zagin sahabban manzon Allah, mu kuma sai mu hujja darajar. Shi yasa yakan yi nauyi a gare mu mu wuce wani sahabi ba mu faɗi ko da ɗaya daga ciki ko biyu daga cikin darajojinsa ba, dan ka ƙara jin ƙaunansu, ka ƙara riko da tafarkinsu, ka ƙara girmama su bisa ga namijin ƙoƙarin da suka yi ma addini, kuma wannan sawa'un mazansu da matansu. Ummu Salama radiyallahu anha, mijinta Abu Salama ya rasu, ya barta da 'ya'ya marayu, gashi babu dukiya, ga shekaru sun yawaita a gare ta. Ina ga duk rukunnan dai shiga yanayi sun same ta. Annabi sallallahu alaihi wa sallam kuma, kamar yadda kuka sani, bil mu'minina raufur rahim. Manzo Allah mutum ne mai jin kai da tausayi. Wani yasa Annabi sallallahu alaihi kan ziyarce ta, ya je gidan tun lokaci ma ina fila a gidan sannan ya fita. Duk da wannan bai buɗe maka ƙofa saboda kana ustazu ka ce kai ma bar, a'a, kun ala hadarin dan uwa, ka kiyaye manzo Allah, manzo Allah ne shi, yana da abin da yake banta da shi, wanda shi kariya daga Allah wanda kai baka da shi. Ina fata muna ganewa. To Annabi sallallahu alaihi wa sallam wata rana da ya je gidanta ya ga irin halin da take ciki, bayan manzo Allah sallallahu alaihi wa sallam ya fita, sai ya ce a aika a sanar da Ummu Salama cewa Annabi sallallahu alaihi wa sallama, a sanar da ita cewa manzon Allah tsira da amincin Allah su tabbata a gare shi yana neman aurenta. Malam Ibrahim, kana tare da ni ko? Yawwa. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce a aika a sanar da ita yana neman aurenta. Buɗan bakinta sai take cewa, na farko fa waɗannan yara haka za ta ɗibo su ta zo ta cika ma manzon Allah gida da su? Ma'ana kai amarya ai kakan so ka ɗan huta ko? Wani ma yana da hali sai ya kwashe ta ya tsere ya bar dangi da iyaye, sai ya gama mata wayo ya dawo da ita ya jingine ta kuma ya bar mutane da ɗawainiya. To ku duba yadda take da isar fifita san manzon Allah fiye da san ranta. Kun ga tana cikin hali na wahala, hali na bukatan taimako, amma saboda tsaban ƙaunar da take ma Annabi sallallahu alaihi wa sallam, buɗan bakin ta sai ta ce haka za ta zo ta cika masa gida da yara, ma'ana kar ta je ta cutar da Annabi sallallahu alaihi wa sallam. Yanzu mutum nawa ne suke tunani akan abin da zai cutar da sunnan Annabi kafin su aikata? Ba su da yawa. Abu na biyu ta ce to Annabi sallallahu alaihi wasallam fa a faɗa masa ba fa yarinya bace ni, akwai shekaru. Kada Annabi sallallahu alaihi wasallam ya auro ni yayi tsammanin ya auro wanda take matashiya budurwa, ya kuma gaba abin da ransa yake so bai zamto an cutar da shi har wa yau. So a gaya ma Annabi sallallahu alaihi wasallam ina da shekaru ba yarinya bace, duk da haka na yi masa. To a nan ku fahimci abu biyu. Na farko, ku gane tsananin tarbiyyanta da tarbiyyan Annabi sallallahu alaihi wasallam, saboda wannan yana nuna maka ashe ma duk zuwa gidan da Annabi sallallahu alaihi wasallam yake yi ba ganin kwakwam take ma juna ba. Tun daga sha tana cewa a gaya mishi, ta san kenan ai bai san ta ba hakikanin sani. Wai kuna ganewa kuwa? To saboda haka nan ta ce a faɗa ma Annabi sallallahu alaihi wasallam wannan. Abu na uku shine tana da tsananin kishi, gashi kuma za ta je gida ta tarda yaƙin mata ko in je su. Allah ya ƙara yadda a gare ta, tace ya za a yi da kishinta a tambayi Annabi sallallahu alaihi wa sallam. To yanzu Malam Ibrahim, tsakani da Allah idan mu ne aka gaya mu wannan, me kake tsammani? Wanda ya fi kowa ƙoƙari shine sai ya ce to in Allah da ba komai, gidan da take ciki in na haya ne za a siya mata.
In ba a samu hali ba, za a rinka biyan mata, za a biya kuɗin makarantar yara duk wata, za a rinka kai mata abu kaza. Allah ya ba mu rai da lafiya. Wanda ya fi kowa kirki kila abin da zai iya kenan wannan. Ina ga wanda ya wannan ma abin a jinjina masa ne. To amma wallahi tare da haka, shugabanmu, jagoranmu, farin jakada shayabo sallallahu alaihi wa sallam, oganmu kwata-kwata kenan ko? Allah ka haɗa mu da shi ya Allah. Sai ya ce a gaya mata, na farko yaran nan dai shi ne uba gare su. Ma'ana dama ai abin da aka kalla ke ne sa za a ɗauke mata nauyi. Wani kirista ya taɓa zuwa, muna jami'ar Bayero lokacin a BUK, ba zan taɓa mantawa. Muna zaune a ɗaki fa, yi mana knocking dan ba za mu ce sallama ba. Ka ji ƙarfin hali a jihar Kano fa. Buɗan bakin sa, Malam Ibrahim, ka san me ya ce mana? Wallahi duk tsawon gemun mu haka ya kalle mu ya ce, "I want you to accept Jesus Christ as your savior." Mu ɗin nan duk yawan yanzu yana so mu amshi Yesu Almasihu a matsayin mai ceton mu. Sai na ce mai, "Haba yallaɓai, da haka haka ka sha da mu, ya za ka tsaya bakin ƙofa? Ai shigowa za ka yi. Ka zo talla ka tsaya ta, in za mu siya ai ba daga nan za a siya ba." Muka yi masa maraba, muka shigo da shi, muka bashi matsuguni, muka sai masa lemu mai sanyi, muka ce, "To ta ina za a fara? Ya za a yi mu amshi Yesu Almasihu a matsayin mai ceton mu?" Ya miƙa mana pamphlet ya raba mana, sai zai tafi. Na ce, "Haba yallaɓai, ka jebe ni kuma zan rama ba an ai ba haka ba, Ahlus sunna ke ma wannan ba. A yanda ka tallatan nan kamata ya mumi." Sai shi ya nuna mana yanda ake yi. Dama haka abin yake. Kai kana da ofis, ka ce kana tsoron a ce mai kishi addini, shi kuma a ofishinsa akwai cross a gefe, a motansa akwai cross. Kana rashin lafiya zai je asibiti ya baka kuɗi ya ce ma, "In Jesus name." A lokacin da kai naka alhajin naka ogan Muhammadu Abdullahi wane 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 tsoro yake jingina kanshi ga kai mai addini, kuma ba kunya ba tsoron Allah, so yake wai in ya mutu kuma a zo a yi masa sallah. Ta ina, ta ina kake so addini ya maka gata bayan ranka, alhalin kana raye ba kai masa gata ba? Dan uwa musulmi, ai wannan shine yaudaran kai. Ina fata muna ganewa. Shi yasa kafin ƙarisa wancan yake da kyau mi magana Hatim al-Asam, babban malami ne daga cikin magabata, ya karantar da wani babban malami shi ma daga cikin magabata. Da girma ya zo mishi za su rabu, sai ya ce da shi, "Qad sahibtani mudda, ka zauna tare da ni na tsawon lokaci, fama za ta allamta, me ka koya a rayuwa? Faɗa mu ji inda na gyara, tunda akwai ilimin akwai experience, sai a gyara ma, karka tafi da wani abin da ba haka yake ba." Sai ce da shi, "Samani masail, a tsawon zamana da kai na koyi ababe guda takwas, kuma na koyi darsa takwas a gidan duniya. Ɗaya daga ciki ko biyu zan gaya muku muci. Na farko ya ce, nazartu ilan nasi, na zauna na yi tunani, na kalli yadda rayuwar mutane yake. Fa'ida kulla shaksin lahu mahbubun, sai na ga kowane mutum a duniya akwai wanda yake masoyinsa ne. Sai kaga akwai wanda mutum ke tsananin so, ko ɗansa, ko matansa, ko mahaifinsa, ko mahaifiyansa, ko abokinsa. Duk wanda ka gani a duniya akwai wanda son shi ya ɗarsa a zuciyarsa." Sai ya ce, "Walakin idza wasala ila alqabr, amma sai na ga cewa duk lokacin da aka jingina kafaɗan wannan masoyin nasa da ƙasan kabari, faraqahu mahbubu, sai wannan masoyin nasa ya juya ya bashi wuri, ba sauran soyayya, zai zama tare da shi. Yace, faja'altu mahbubi hasanati, ni yanzu da na tashi sai na sa abin da na fi ƙauna a duniya su ne kyawawan ayyukana da zan rinka aikatawa. Menene dalili? Yace, liyakuna ma'iya fil qabr, dan su kasance tare da ni a cikin kabari su ɗebe min kewa. Kun fahimci wannan? To mutum mai wayau kenan. Shi yasa Imamun Nawawi, Allah ya ji kansa da rahama, farko farkon Riyadus Salihin ya buɗe maka da makaranta ta tunani da tarbiyya, makarantar da duk mai hankali in ya fahimci waɗannan maganganun ga su kaɗan ta furtan adadi, amma darasinsu ya fi na jami'a kuma.
Imam Nawawi, Allah ji kansa da rahama, ya ce inna lillahi ibadan futana طلقوا الدنيا وخافوا الفتنة نظروا فيها فلما علموا أنها ليست بحي وطنا جعلوها لجة واتخذوا صالح الأعمال فيها سكنا. Yace Allah yana da wasu bayi masu kaifin hankali, Malam Ibrahim, suna da kaifin hankali da tunani. Ya kai ka gano haka? Imamun Nawawi ya ce sun saki duniya saboda tsoron fitinan duniya. Fitinan duniya, malam, imani ka ga yadda kuke kokawa da shi. Yau ka shaƙe da ƙyar, gobe shaidan ya ɗibi nashi rabon, ka bi shi ka ƙwato abin da ya sawwaka, ɗan sauran ma ba za a ƙyale ka ba. Zuciya na yaƙan imaninka, abokai na yaƙa, maƙiya Allah na yaƙa, canjin yanayin duniya ma na yaƙan mutum, ga rauni na ƙara cimma mutum, ga ƙarancin ibada, hanyar dai da Allah zai taimaki mutum ɗin kuma kai kaki ginawa. To shine Imamun Nawawi ya ce suna da kaifin hankali saboda sun guji duniya, guje mata ta fuskan haramu. Ina fata mun fahimta. Yace inna lillahi ibadan futana khalaqu dunya khaful fitana. Me yasa suka saki duniyar ne? Yace nazaru fiha, tunani suka yi game da rayuwar duniya, suka yi mata karatun tanatsu. Falamma alimu, lokacin da ilimin su ya tabbatar musu da cewa annaha laysat bi hayyin watana, duniya da ɗai bata zama gida matabbata na duk wani mai rai ba. Akwai wanda zai tabbata a duniya? Ba wanda zai tabbata a duniya. Shi yasa malam wasu daga cikin malaman tafsiri ƙarƙashin faɗin Allah madaukakin sarki da ya ce kullu man alaiha fani, duk wanda yake doron ƙasa ƙararre ne inji Allah, wa yabqa wajhu rabbika dhul jalali wal ikram, duk wanda ba Allah ba sai ya ƙare. Malaman tafsiri suka ce hadhihi al-aya, kun ga wannan ayan, ta'ziyatu li jami'in nas, duk wani mutum tana mai ta'aziyan kanshi kawai, ka jira lokaci amma ka tafi malam. Ya rage ga me za a je ma Allah, da me ake shiri, da me ake isti'idadi, da me ake shirin haɗuwa da Allah. Wannan kuma iya ibadanka, iya shagalinka, iya tauhidinka, iya nasaranka, ha? Iya sunnanka, iya rabautanka, iya kankame mashiriyan annabi, iya matsayinka a ranar alkiyama. To kowa sai duba ya gani. Imamun Nawawi ya faɗi wannan, ya ce sun gane duniya ba matabbatan mai rai ba ne, ja'aluha lujjatan, sai suka sa duniya ta zama kaman teku, kaman wani ruwa ne, kogi haka ƙarami, kududdufi. Wattakazu salihal amal, suka riki ayyuka na kware a gidan duniya, fiha, a nan gidan duniyan, sukuna, a matsayin abin da su za su taka su tsallake wannan ruwan da shi. Don haka ina makaina da ku wasiya da mu ma mai aiki da wannan wasiya, Allah ya ba mu iko. To wancan magana ta ɗaya da muka cike na mene a Asimul Hatam ko maganarsa ta biyu ya ce ra'aytun nasu yatahasadun, na ga mutane suna ta majunansu hasada. Mun san hasada ko? Hasada shine mutum ya ga wani da ni'ima, ba zan ce kai ba dan bana fatan ku kasance cikin su. Mutum ya ga wani mutum da ni'ima, ni'ima ko ta lafiya, ko ta dukiya, ko ta ilimi, ko ta matsayi, duk dai wani abu da za a iya kira da suna ni'ima, sai ya rinka gurin ina ma da wane ya rasa wannan abun ko da shi ba zai samu. To wannan shine hasada. Wannan zunubin shine zunubi na farko da yasa aka fara zubar da jini a doron ƙasa, kuma shine zunubi na farko da yasa aka fara kisan rai a doron ƙasa. Ku je ku karanta suratul ma'ida, ta isa misali. To saboda haka ya ce faqaratu qaulallahi ta'ala, ni ko da na ga mutane suna hasada, ina cikin karanta Qur'ani sai na ji Allah yana cewa nahnu qasamna bainahum ma'ishatahum fil hayatid dunya, ni Allah ni ne nake raba wa mutane kasansu na gidan duniya. Wani ƴaƴa zan bashi, ƴaƴansu zan masa sanyin ido, amma ba zan bashi naira ba, sai dai zai samu kwanciyar hankali ta hanyar ƴaƴan nan, zai gansu na tsatsu shiryayyu kuma ba za su bashi ya wahala ba. Amma a zahiri ina kuɗi ba kuɗi, kwanciyar hankali ko akwai wannan, sai dai ibada. Wani zai rarrafa ya masa rigan sallah, wani zai kawo buhun shinkafa, wani zai biya kuɗin makarantar yara, wani ya ɗauki kuɗin nefa, wani ya ɗauki asibiti da alkaman da zai rinka ci idan yana da ciwon suga.
Gadan shi cikin mutunci, amma ina kuɗi a zahiri babu shi. To shi ƴaƴa Allah zai ba shi, wani kuma Allah zai ba shi ilimi ne, yan uwa musulmi. Kaga Allah ya hore masa kaman a tafin hannunsa yake ɗauka yana bayarwa. Wani kuma mulki ne, wani dukiya ne, wani ba jarabe shi da talauci ba tun daga ranar farko. Kai wani ma daga bashi ake kare shi. Yau a ce Allah ya sa baka taɓa cin bashi ba, Malam Ibrahim, wani ba ƙaramin rahama ba ne. Allah ji kan Malam Abubakar Gumi da rahama. Ni dai yana cewa godiya ni kai ga Allah, ni kam ina ƙara godiya ga Allah, tun da nake rayuwata ban taɓa cin bashi ba. Malam Abubakar Gumi tun da yake a duniya ce bai taɓa cin bashi ba. To ina ma da a ce mu bashin namu dan lalura ne na gaskiya muke ci. Yanzu ba wani zai ci bashi ne zai canza fentin gidan shi, wani zai ci bashi ne zai ƙara siyan wata mota latest ta fito, wani ma zai ci bashi ne zai canza waya. Wai canza waya zai, Malam Ibrahim, sai ci bashi, saboda tsabar rashin sanin mai musulunci ya tanada game da irin wannan. Rannan na faɗa muku, Annabi sallallahu alaihi wa sallam a farkon musulunci, in mutum ya mutu ba abin shi bashi, bai masa sallah. Da ya tsaya zai ce, hal ala sahibikum ad-dayn, shin akwai bashi akan dan uwanku? Ana cewa eh, ko da taro ne. Ƙarshen dai abin da muke ce muke gani na kaskancin kuɗi kenan ko mafi ƙasa a daraja. To ko da taro ne, ko da ficika ne, yaren 'yan zamanin nan, manzo Allah sallallahu alaihi wasallam sai ce sallu ala sahibikum, ku yi ma dan uwanku sallah, ba dai ni ba. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam sai juya ya tafi. Masu dukiyar sahabbai irin su Abdurrahman ibn Auf radiyallahu an, wani lokacin sai ce manzon Allah alayya, a kaina, na ɗauke masa, zan biya. Wani ya taɓa rasuwa, dirhami 3 ake bin sa. Ku je ku karanta Ahkamul Jana'iz na Malam Muhammad Nasiruddin Albani, za ku ga wannan magana. Annabi sallallahu alaihi wa sallam ya ce su yi ma abokin su sallah. Shikenan sai Abdurrahman bin Auf radiyallahu anhu ya ce zai biya. Manzo Allah ya ce to shikenan, bari in mai sallah. Shikenan an jima Annabi sallallahu alaihi wa sallam ya haddace ce ya Abdurrahman, an biya bashin nan? Yace manzo Allah, ɗazun nan fa ya rasu, ba komai, za a biya. Manzo Allah ya shiru. Suka haɗu gobe, ya ce Abdurrahman, an biya bashin nan? Ce manzo Allah, jiya jiya ne, dirhami 3 ne, ba su da yawa, za a biya, ma'ana ba komai ba ne, kawai mantawa ake, amma za a biya, ba matsala. Sai a rana ta biyu ko ta uku da suka haɗu ya ce ya Abdurrahman, an biya bashi? Ya ce manzo Allah, an biya su ɗazu. Annabi sallallahu alaihi wa sallam ya ce sai yanzu jikinsa ya sanyi a kabari, sai yanzu jikinsa ya sanyi a kabari. Sai ka duba idan abun wasa ne. Ina faɗa muku, a masallaci Annabi sallallahu alaihi wa sallam ya ce ina ‘yan uwan wane? Manzo Allah ya kirayi sunan wani daga cikin sahabbansa, mutumin kirki. Ina ‘yan uwan wane? Annabi sallallahu alaihi wa sallam ya ɗaga murya karo na biyu. To ka san manzo Allah bai cika magana da ƙarfi da alaman damuwa ba, dole hankalinka ya tashi. Kaga jagora babba shugaba yana kiran ku da murya irin wannan, kaga dole jikinka ya sanyi, sai ka yi da gaske za ka iya amsa. Har annabi sallallahu alaihi ya kira na uku, ba wanda ya amsa. Can sai wani mutum ya taso daga bayan masallaci, ya zo ya ce ya manzo Allah, gani. Ya ce kai ne wane? Ce ni ne dan uwan wane da kai ambata. Ku duba yanda al'amarin ke zuwa, sai ba faɗi sunan sahabi ba saboda mutumin kirki ne, fulan aka ce wane. Sai annabi sallallahu alaihi wasallam ce dan me kake ji ina kira tun a karan fari baka amsa ba, alhalin ka je ni? Yake manzo Allah, ba komai ya hana ni banban da tsoro da kwarjininka da ya lulluɓe ni. Kun ga yana da uzuri, ba rashin tarbiya ba ne. Kar wani dan shi'a a nan ya zo ya ce ai to gashi ma yanda sabon suke, a ƙarya kake. Annabi sallallahu alaihi wasallam da ya ji wannan sai ya ce to ba komai. To yanzu kuma sai ka ce me? Ba inda za ka yi. Shi yasa duk inda kuka ji wani ɗan shi'a ya aibanta wani sahabi, kar ku je wani wuri nemo amsan da za ku bashi a cikin abin da ya faɗa. In dai ya inganta ba ƙarya yake ba, a wurin za ku kama shi.
Dina zai kawo maka wata aya ya ce ai akwai munafikai cikin sahabbai, aya ta ce kaza. To a wurin gaba kaɗan zaka ji kuma Allah ya ce laqad taballahu ala nabi wal muhajirin. Sai kuma kai yaya? Allah ya ce ya karɓi tubansu in ma da gaske ne, to Allah ya ce ya yafe musu. Kai kuma ɗan ƙarshen zamani me ya haɗa da kai asuwa kare da gudun layya? An fahimci wannan magana? Annabi sallallahu alaihi wasallam kan kai ku da nisa ya ce da shi ga ɗan uwanku can a kabari bashi ya tsare shi, ku je ku biya masa. Nan da nan suka tashi suka bincike, ba mutane ne masu sakaci ba, su suna rubutu, sun rubuta, ya rubuta ba su suka gashi ya bar marayu, ya ɗauka ya tafi. Wannan magana da nake gaya muku, je ku duba Ahkamul Jana'iz na Sheikh Muhammad Nasiruddin Albani, Allah ya ji kansa da rahama, yana nan a ciki. Yace na je ina biyan masa basussukan nan, ina biyan masa basussukan nan. To malam ka koro mana kuwa, lallai kwari za su taho wurin nan yawwa, saboda an kunna wutan da yawa shine suke rabuwa. Ai za su biyo waya ta ci kawai ka bar su haka, za fasa da wannan ne su tare. Ai ku kunna duka kawai su rarrabu yau. Kun fahimta ko jama'a? Shikenan Annabi sallallahu alaihi wasallam wannan mutum ya tafi, ya je yana biyan basussukan da ya gani a rubuce na wasiya. Ya ce na tafi sai na ga ba kuɗin shi da ya bari kusan sun tasan makarewa, gashi ya bar marayu, mu kuma talauci na tare da mu. Ya ce da ƙyar dirhami 3 suka rage. Ina murna zan dawo in zo in siyo ma iyalansa abinci da su kafa a wani tanaji, tunda ba su da abinci. Ya ce sai wata mata ta tsare ni, ga dirhami 3 a hannuna ba a ɓoye ba, ta ce da ni wannan mamacin ɗan uwanku ina bin shi bashi. Ya ce nawa? Ta ce dirhami 3. Sai ya ji ƙaiƙayi a ransa. Kun fahimci maganan ko? Saboda bai ganta a rubuce ba daga cikin waɗanda shi ya rubuta, kuma ta faɗi adadin kuɗin da su ne a hannunsa. Ya ce amma sai miƙa mata, yana miƙa mata sai wuce headquarter wurin Annabi sallallahu alaihi wasallam. Ya je ma manzon Allah koke, ya ce ya manzon Allah ga abin da ya gudana, amma babban abin da bai mun daɗi ba na shiga damuwa, wannan matan ta ƙarshe da ta tsaida ni ta faɗi wannan adadi na kuɗi kuma babu shaida a tare da ita. Don ya ce wace ce, wane ne shaidan ki? Ta ce Allah. Ya ce to wannan abu ya mun zafi, shi yasa na zo in sanar da kai ya manzon Allah. Buɗan bakin Annabi sallallahu alaihi wa sallam sai ya ce da shi ka bata kuɗin ko? Ina fata dai ka bata. Ya ce na bata ya manzo Allah. Ce to shike, yanzu kuma sai a zo a sayin da za a yi, amma dai a bata ɗin. In ma ƙarya ta yi za a haɗa a can sai ta biya da sallanta da azuminta. Wannan ƙari na ne, ba Annabi ne ya faɗa a cikin hadisin ba. Ina fata mun fahimci wannan. To saboda haka nan wannan shine yan uwa musulmi, kuma kar ku manta, na san daga inda na taso shine maganan wancan kirista da nake faɗa muku. Da ya zo ya faɗa ya ce na so mu anshe sa Almasihu a matsayin mene? A matsayin mai cetonmu. Sannan yana da tambayoyi da zai mana. Daga cikin tambayoyinsa shine menene yasa, kar ku manta fa tun daga maganar Ummu Salama ne muka zo nan. Kun tuna ko? Yawwa. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce wai me yasa Annabi sallallahu alaihi wasallam ya auri mata sama da huɗu, mu ya ce mu tsaya a guda huɗu? Kun fahimci inda yake so ya tinkara dan zalunci ko? Yawwa. Wannan ya ce abu na biyu, menene dalilin da yasa mu musulmai ba ma son zaman lafiya? Duk abin da aka yi sai a fara cewa jihad, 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 the holy war, the holy war, the holy war. Me yasa musulmai ba son? Na manta abin da ya ambata na uku, amma waɗannan biyun na riƙe. To alhamdulillah dai tun wurin ƙarfe 11 ya zo, sai can gab da magariba muka rabu da shi. Kuma taimakon Allah dai ba mi minti 30 ba, ɗan bakin shi ya ce Christianity is not a religion. Shi ya fahimci kiristanci ba addini ba ne. Muka ce to ba matse ka muka yi ka faɗa bai ce eh, ba tursasa ka muka yi bai ce eh. Muka ce to abin da ya rage ma shine kawai ka tsallako. Kun fahimci maganan? Daga cikin amsoshin shine ya ce Annabi sallallahu ya auri mace sama da ɗaya. Daga cikin abin da za ka faɗa masa shine Idan Annabi sallallahu alaihi wasallam ya auri mace sama da ɗaya, me yasa ya auri mata sama da ɗaya, musamman irin lokacin? Dukkanin matan da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya aura, irin yanda fastocin ku suke aure ne? Yace a. Nace galibin su tsofaffi ne, gajiyayyu ne yake auren su, domin ba wanda zai iya ɗauke musu wannan nauyin in ba shi ba. Kuma shi leader ne by example. Wai kun fahimci maganan ko? Yawwa, to amma su yanzu sai ya zaɓi tsaleliya ɗangareriya, sannan sai ce wanci, kuma gobe ya kore ta, kuma a ƙara kawo mai wata. Kun fahimci wannan ko? Tunda ba zai fahimci nassin Allah ne hukunta ya sanya hakan ba, sai ka zo mai da hankali. Nan take ce ya da muka ce duk cikin su ka faɗi wanda ya aure ta in banda Nana Aisha radiyallahu anha. Ka faɗi wanda ya aure ta irin aure wanda kan yi na sha'awa da burgewa na kyale-kyale a wannan lokacin, babu. Babu. Ga Ummu Salama mun kawo matsayin misali. Sannan abu na biyu, ya ce me yasa musulmi ba sa son zaman lafiya? Da an motsi sai musulmi su ce jihadi, jihadi, jihadi. Sai na ce da shi, amma ban taɓa tsammanin kiristan da ke rayuwa a garin Kano zai mana rashin adalci irin wannan ba, domin a lokacin ba a daɗe da yin rikicin Yalwan Shandam ba. Na ce mishi, shin za ka iya tuna cewa a nan biyu ke ɗin nan an yi lokacin da wasu waɗanda suke musulmi da ba su fahimci addini ba sun ji wanda suke kiristoci ne suna ƙoƙarin kashe su hatta a cikin masallaci, sai da aka ba da fatawa aka ɓoye ku, ku mazanku da matanku aka ɓoye ku a masallaci? Ya ce haka ne. Na ce za ka iya tuna a lokacin mu yanka musulmai kuke kuna zubawa a rijiya a Yalwan Shandam? Ya ce gaskiya ne. Na ce to kaga rashin adalcinka na farko kenan. Na ce abu na biyu, za ka iya tuna ko wani malamin addini a biyu ke da wani ya zo da makami zai saru wata mace kirista, malamin nan ya sa hannun shi ya tare, aka sari hannun shi, jininsa ya zuba, ya hana wancan. Ya ce baya wurin, amma an gaya mishi gaskiya ne. Na ce to ba kai mana adalci, saboda mu muna sane da cewa wala taziru waziratun wazira ukra, laifin wani bai taba shafan wani. Na ce akwai yara da mata da kuka kwashe har yau ba san da suke ba a Yalwan Shandam, ga ka kai kana rayuwa aminan saliman a cikin aminci da kwanciyar hankali, amma kuma kai ne yanzu za ka faɗi wannan magana, sai jikin shi ya sanyi. Na ce to ina bin ka bashi, ka kawo min a tarihin Najeriya rikici ɗaya a wata jiha da aka taɓa yi wanda musulmai ne suka tayar da ita, ka gaya mu. Ko kuwa nan jihar Kaduna za ku iya tuna wanda mu ne muka janyo? In dai da shi a gaya mana. An ƙirƙiri jihar Kaduna 1987 ne ko? Aka raba mu da jihar Katsina, lokaci aka raba mu da jihar Katsina kai, afwan. Haka ne ko? To a kawo mana inda rana ɗaya aka yi irin wannan, zai wahala. To amma kaga ba adalci ba ne wani ya zo ya mene ya faɗi wannan. Sai na ce to ka ara mun lokacinka. Allah ya sa akwai wani bidiyo na wannan ya sunan Jerusalem, Isra'ila. Muna da wani bidiyo clip wanda yara sun fita sun tafi makaranta da mata, kawai suka fara jin ruwan harsashi malam ta sama. Kana gani za a sami yaro a sa bindiga a fasa kanshi da mace. Allah ya sa akwai bidiyon, muka ɗauko sidin lokacin ba wayo da yawa, amma muka sa mishi muka kalla. Na ce wannan su menene laifin yaron nan, menene laifin matan nan? Kuma ka ji wani musulmi a nan ya ce a tashi ku ai muku haka? Ya ce a'a. Na ce to ka ji tsoron Allah. Ko ba shi kenan ba? Ƙarshe tashi zai fita, duk ya bar pamphlet ɗin, ka ce a baka kwashe pamphlet ɗin bai ce wai za a ci gaba gobe. Na ce mai to ka tafi da pamphlet ɗin gobe sai ka dawo da shi, dan mu nan ba mu da wurin aje shi. Amma lallai Jesus ɗin nan abokin Annabi sallallahu alaihi wa sallam, kuma ya gaya maka ka bi manzon Allah, in daga sai kai mabiyinsa ne to ka zo mu karasa tafiyan kafin ka ji an hura ƙaho kuma ba sauran labarinka. To wannan shine abin da za ka rinka gani. Ɗan uwa musulmi, lokaci ya tafi mai maganar sha'aban ɗin ba. Yawwa, ba wani saura Malam Ibrahim, ina kallo. Karfe nawa ake kiran sallah? Shi kenan saura minti 2 yanzu a kira sallah. Sai mu kai shi saura minti 5 sai mu tsaya. Mana. A'a, ba zai kai 8:10 ba tsakani da Allah. Ku je ku ci tuwo Malam Ibrahim.
Mu je ƙarfe 8 za mu takaita insha Allah, za mu tsaya, a yi haƙuri da abin da ya sawwaka. To saboda haka ne kwa musulmi, wannan yana daga ci abin fita. Kan ku manta maganar Ummu Salama ne ya zo da mu nan. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce a gaya mata, na farko dai 'ya'yan nan shine wane? Uba gare su. Na biyu, wannan shekarun da take ji tana da su, shi ma ba yaro ba ne, an girme ta. Abu na uku, wannan kishin kuma ai ta zo gidan shalelan Allah ne, dan gatan Allah, za a yi mata addu'a Allah ya ɗauke, kuma duka ukun an yi. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya aure ta. To amma me ya haifar mu Ummu Salama da wannan matsayin da har ta shiga cikin iyayen muminai? Lokacin da mijinta Abu Salama ya rasu, Annabi sallallahu alaihi wasallam ya zo ya ce mata, ki ce inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Buɗan bakinta ta ce inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Yanda Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce ta faɗa haka ta faɗi. Yace ki ce Allahumma ajurni fi musibati, Allah ka bani ladan wannan musiba ta wata faɗi, wa akhlif li khairan minha, sannan ka canza min da mafi alkhairin abin da na rasa. Wallahi ba ce ma manzo Allah gaddama ba, haka ta faɗa. Har sai da ta gama faɗi ne sai ta ce amma ina zan samu nagartaccen miji kaman Abu Salama? A tsammanin ta babu kamansa. Ma'ana kwakwalwanta bai bata wani wanda zai iya aurenta ba a irin wannan lokacin da irin wannan yanayin. Sannan na biyu, yana ƙara nuna nagartan Abu Salama ɗin, Allah ya ji kansa da rahama. To wannan abu da ta faɗa, ƙarshe sai gashi Annabi sallallahu alaihi wa sallam shi ya aure ta. Ta samu canji mafi abu wanda ya ba Abu Salama ko bata samu ba? Ta samu. Kuma haka abun yake har a yau, in ka rasa wani abu kai wannan addu'an, to Allah na canza ma da abin da ya fi abin da ka rasa. Ko mutuwa aka yi maka, yi wannan. Kaza ya same ka, yi wannan addu'a. Kun ga yadda ake cin nasarar biyayya ga sunna. Kamar yadda wata mata tana gurmusu su a gaban kabari, Annabi sallallahu alaihi wasallam tana kuka, ya ce a isbiri wahtasibi, ke baiwar Allah ya haƙuri, nemi ladan ki wurin Allah. Da ta buɗe baki kawai sai ta ce ma Annabi sallallahu alaihi wasallam ilaika an ba nuri, ma'ana wuce ka ban wuri, abin da ya same ni bai same ka ba ne, ta ji yanda abin yake. Haka fa ta gaya ma Annabi sallallahu alaihi wasallam. Wanda Allah ya ja bakin sa ya shiru. Kun san mata wasu a lokaci a hankali, duk yanda kake ta kalle ka ta kyaba ma bakar magana, to sai dai a ci da haƙuri kawai, sai dai ka danne idan mai dannuwa ne. In wanda za a buga duro ne kai ma sai ka harba mata kawai ta gane ba sa'anta ba ne, daga nan sai a wuce wurin. Amma dai ku rinka hakurin shi yafi. Wannan dai formula ne da kasi amfani da daman kuma su rinka ritsa su Malam Ibrahim, ga ku dattawa iyayenmu da gemu kuma dai tunda aka ce masu Malam Abubakar Gumi munafukai, to kuma kai waye? Ina sauran tsawon gemu da ilimi da takawa da imani? Ai sai dai kai haƙuri. Allah ya ƙara shirye mana da matanmu. To da ce ma annabi sallallahu alaihi wannan, bayan ta wuce wani wurin aka ce yaro ne ƙarami ya zo ya same ta ya ce ke annabin Allah ne fa kika gaya ma wannan magana. Sannan ne ta dawo cikin hayyacinta ta tashi ta je ta samu annabi sallallahu alaihi wasallam, ta manzon Allah, ai ban san kai ba ne manzon Allah, ai mun haƙuri. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam budan bakinsa sai ya ce da ita as-sabru inda sidmatil ula, ai haƙuri a dukan fari ake ɗaukansa a ciri ba. Inda kin ɗauka irin yanda ma'ana wannan ma'ana nake ba ku tunda na gaya muku Ummu Salama, inda ta yi haƙuri irin haƙurin da Ummu Salama ta yi, to da ko an gafarta mamacin da ita kuma an ba ta lada. To amma yanzu ba a ce ba za a gafarta mai ba, amma ba garanti tunda ba ta yi ma annabi biyayya. Shi yasa kai ma kai ma annabi biyayya a kowane irin yanayi. Amin ya Allah. Don haka ne wa musulmi, Ummu Salama take cewa ma ra'aytu Rasulullahi sallallahu alaihi wa sallam sama shahrayn mutatabi'aini illa annahu kana yasulu sha'bana bi Ramadan. Tace ban taba ganin Annabi sallallahu alaihi wa sallam ya azumci wasu watanni guda biyu a jere ba, sai dai na ga Annabi sallallahu alaihi wa sallam yana hada azumin watan Sha'ban da Ramadan. Kun ga kaman tana nuna yana azumtar mene? Sha'ban gaba ɗayanta. Wannan babi ne na kwaɗaitarwa.
A wani lafazin na Abi Dawud ya ce annan nabiyyi sallallahu alaihi wasallam lam yakun yasumu min as-sana shahran tamman illa sha'bana yasluhu bi Ramadan. Abu Dawud ya ce a wani lafazin ta ce ba ta gani annabi sallallahu alaihi wasallam ya azumci wani wata ba, sai dai yakan yi, ba ko da yaushe ba, yakan hada wani lokaci ya hada Sha'ban da Ramadan. Wannan hadisi sahahahu al-Albani fi sahih Abi Dawud, hadisi na 2048, malam Albani ya inganta hadisi. Wai ku ji kwadaitarwan ne yanda ya kai makwara, duk da za mu ji dan sausaucin a gaba. Mun fahimci wannan ko? A wannan hadisi na Ummu Salama, a zahirinsa sai mu fahimci cewa annabi sallallahu alaihi wasallam yana mene? Yana azumtan Sha'ban gaba ɗaya. To kun ko gaba hadisin da ya zo akan wannan akan Rajab. Kun fahimci magana? Wanda ake cewa watan azumin tsofaffi. Ashe inda da watan da tsofaffi za su dage su yi azumi da wannan ne. Tun daga sha an samu hadisin da ta kai ga manya suna ƙoƙarin sun inganta shi. Sai dai an samu wani lafazin da ya zo kuma yan kwa musulmi yake nuna cewa annabi sallallahu alaihi wasallam yakan azumci mafi yawar Sha'aban ne sai ya rage wasu yan kwanakin. Kun ga an dai sako mataki na biyu, za a zo hannu uku kuma. Shi kuma hadisin da ke nuna haka shine hadisin Imam Muslim, hadisi na 1156 daga Abi Salama. Kun ji mijin Ummu Salama. Shi yasa dole ta ce ina za ta samu miji kamar shi. Gida ne da ake ko sunna ko kafar katako. Ai malam, in zaka zama Ahlus sunna, ka zama sunnan ce sak, ka zama Ahlus sunna da ta Umar buɗa ƙarshen ta daure ta tam, kar ka zama Ahlus sunsuna inda yayi maka ka tsaya, inda ka ji da dimi-dimi ka ƙara wuta. A'a, ba a sunna haka. In kana so ka samu yardan Allah ka tsaya ne. In amantu billahi thumma istaqim. Tsayawa za ka yi gyam, kuma duk inda za ka yi tunanin ka gudun ma sunna ka je ka samu mafita, ba za ka taɓa samu ba. Wallahi ba za ka samu ba. Mafita na nan a cikin sunna. Allah ka datar da mu. Don haka nan wannan hadisin na Abi Salama, ina kira ga matasa don na ga ku ne mafiya yawa a zaune a gabana. In ka tashi aure, ka auri mace mai manufa irin naka, ka auri mace mai son ka, ka auri mace mai addini, ka auri mace mai hankali. Daga ran da ka je ka auro matan da tunaninku ba ɗaya ba fa, wallahi ka shiga matsala. Allah ya hore maka alqur'ani, ya hore maka addini, ya hore maka kaza, ka je ka ga kyalkyal banza kamar yadda suke cewa ko dumar kan bola kenan. Ga ka da ɗan karen kyau amma sai ɗacin tsiya. Ko ba haka duma take akan bola? Ka ganta ganyen shar-shar malam, kaman ka ci. Inda gigi zai kai ka kasa a bakinka, sai ka yi brush da makilin kusan kwali uku in ba kai sa'a ba. To haka wasu matan suke. Ta yi kyau, ta yi kala, amma ka kawo ta gidanka ba batun lahira. Wanda ko bai da lahira gawa ce ta kira ni. Eh kuwa, eh malam, ko mun lafiyarsa ko mun dukiyansa, in dai bai da addini, wallahi gawa ce ta kira ni. Domin annabi sallallahu alaihi wasallam ya gaya mana, man yuridullahu bihi khairan yufaqihu fi din. Allah ya datar da mu. To wannan hadisin na Abi Salama, yan uwa musulmi, ya ce sa'altu Aisha radiyallahu anha, na tambayi na Aisha, Allah ya ƙara yadda a gare ta, an siyami rasulillahi sallallahu alaihi wasallam, dangane da azumin manzon Allah tsira da aminci Allah tabbata a gare shi. Faqalat, sai na Aisha ta ce, kana yasumu hatta naqulu qad sama. Annabi sallallahu alaihi wasallam yakan rinka azumin nafila har sai mun ce yana azumi zai tayi ba zai bari ba. Wa yuftiru, wani lokacin kuma ya ajiye azumin nafila baya yi, hatta naqulu qad aftara, har sai mun ce kai annabi sallallahu alaihi wasallam muna ga ya daina azumin nafila ne. Manzo Allah dan tsaka tsakiya ne. Jama'a kuna tare da ni? Tace walam arahu sa'iman min shahrin qattu akthara min siyamihi min sha'ban. Nana sha tace walam arahu, ban taba ganin annabi sallallahu alaihi wasallama ya kasance sa'iman yana azumi min shahrin a cikin wani wata qattu da dai, ban taba ganin annabi sallallahu alaihi wasallam ya tsantsanta azumi a wani wata ba, akthara min siyamihi min sha'ban, sama da azumin da yake a watan sha'ban. Kun ga ta nuna yana yi da yawa a watan, amma bata nuna yana yi gaba ɗaya ba. Kun ga an sako mataki na biyu. Tace afwan, tace kana yasumu sha'bana kulla. To ita ma ta ce yana zunubtan sha'ban gaba ɗayansa. Kana yasumu sha'bana illa qalilan, wani lokaci kuma yakan azumci watan sha'ban Face kaɗan daga ciki. Qad ikhtalafa ulama fi tawfiq baina hadain alhadithain. Malamai sun yi ƙari juna ilimi akan wani matsaya za a ɗauka game da waɗannan hadisai guda biyu na Ummu Salama da Abi Salama, hadisin Ummu Salama da Nana Aisha. Wancan ta ce na azumta gaba ɗaya, wannan ta ce mene yakan yi mafi yawa. Mun gane ko? Wasu daga cikin malamai sun tafi akan abin da ya shafi lokuta ne. A cikin wasu sunan in an duba na hadisai za a ga annabi sallallahu alaihi wasallam ya azumci Ramadana a Sha'bana gaba ɗaya a wasu lokutan, a inda wasu malamai suke cewa. Wasu kuma suka ce kan azumci wani ɓangare ne na Sha'ban ya rage kaɗan daga ciki. Wa huwa ikhtiyaru Ibn Baz rahimahullah. Sheikh Abdulaziz Ibn Baz ya tafi akan fahimtar manzo Allah ka azumci mafi yawan kwanakin ne. Da haka ma muna tare da babanmu jagoran mu ko Allah ya ƙara kai haske kabarinsa. Wannan idan aka duba Majmu'u Fatawa Sheikh bin Baz, mujalladi na 15, fatawa ta 416, za a ga wannan magana. Wannan shine maganar Ibn Baz cewa manzo Allah sallallahu alaihi wasallam azumtan mafiya yawan kwanakin ne ba gaba ɗaya bayan uwa musulmi. Wasu malaman kuma suka tafi akan cewa ai Annabi sallallahu alaihi wasallama bai taba azumtan watan gaba ɗaya ba, bai taba azumtan wani wata banban da Ramadana, kuma hakan ne. Da aka sai suka ɗauki wannan hadisin Ummu Salama akan cewa abin da ake nufi da cewa ya azumci wata gaba ɗaya shine ya azumci wani ɓangare ne na wata. Domin ko a yare na Larabci yakan zo da ma'anan kullu, amma yana nufin mafi yawa. Ko a Larabci yana ɗaukan wannan. Wannan shine abin da malaman suka faɗi. Ina ganin waɗannan dai a taƙaice za mu je zuwa ga hadisi ɗaya zan kawo muku mu rufe babin. Na son ka kusan guda bakwai ko takwas, amma saboda lokaci da ban son saba ma, zan kai ku zuwa ga hadisin da zan kawo na ƙarshe, sai in bayani akwai wasu manganu da a Malam Usaimin, Allah ji kansa da rahama, ya faɗi. Al-Hafiz Ibn Hajar yake cewa abu mafi dacewa, yan uwa musulmi, shine abin da Imamun Nasa'i ya fitar a cikin hadisinsa da Abu Dawud, sannan kuma Ibn Khuzaima ya inganta hadisin. Hadisi ne daga Usama bin Zaid, Allah ya ƙara yadda a gare shi, yace: qultu, ni Usama na tambaya nace, ya Rasulullah, ya manzon Allah, lam araka tasumu min shahrin min ash-shuhuri ma tasumu min Sha'ban. Ya manzon Allah, ban ga kana azumtan wani wata daga cikin watanni ba kamar yadda kake azumtan wannan watan na Sha'ban. Usama bin Zaid ya tambayi Annabi sallallahu alaihi wasallam, ma'ana, ya manzon Allah, na ga kana yawaita azumtan watan Sha'ban fiye da kowane wata. Kun ga a nan sai mu fahimci cewa mafi karanci a wannan watan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yana yin azumi sama da guda shida, saboda muna da nassin da Annabi sallallahu alaihi wasallam yake cewa a man sama Ramadana thumma atba'ahu sittan min Shawwal kana ka siyamud dahr. Duk wanda ya azumci watan Ramadan sannan ya zo ya azumci kwanaki 6 a cikin watan Shawwal, tamkar ya azumci shekara ne, yana da ladan wanda ya azumci shekara. To kun ga mafi karanci mun san dai Annabi sallallahu alaihi wasallam ya riga mu aiki da wannan hadisi, sai mu ce manzo Allah yana azumin sitta Shawwal kamar yadda hadisin Imam Muslim ya tabbata. Mun gane wannan ko? To sannan in ka zo Sha'ban fa sai ka ce me? Ashe duk yanda aka yi kenan manzo Allah yana azumi sama da guda shida a watan Sha'ban, ƙarancin abin da zaka iya cewa. Kun gane ko? Duk da cewa akwai fahimtar malamai da suke cewa idan azumin ya zo rabi, manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yakan dakatar saboda ya taru watan Ramadana da ƙarfinsa. Sai dai a magana ya ce wanda ya saba yin azumi zai iya yin azumin sa, ko da kana azumi Alhamis da Litinin sai ya faɗo ya kai 18, 19, 22, 24, za ka iya yi. Amma ya faɗo 28 ko da tara, daga ranar da ake tsammanin za a iya ganin wata ce gobe Ramadan, ba za ka yi azumi ba ko da ka saba yin azumi. Wannan na baku a dunkule, kila abinda na tsallako ba mu karanta a baya ba ne, amma ku riƙe wannan. Malamai sun yi sausauci akan wannan. In ka saba azumin nafila za ka iya wuce rabin watan, amma burgewan shi ne ka tsaya a tsakiya. Mun fahimci maganan ko? Yawwa, Allah ya datar da mu wa musulmi. To wannan Usama bin Zaid yake cewa, ya manzo Allah, ya banga kana azumtan wani azumi wani wata ba fiye da yanda kake azumtan watan Sha'aban. Ku biyo ni ku ji amsan da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya bashi. Qala, sai manzon Allah ya ce da shi, Zalika shahrun, ai watan Sha'ban ɗin nan wani wata ne ya kai Usama, wanda yake yaghfalun nasu anhu, mutane sun gafala, sun rabkana, ba sa raya shi da ibada. Kun ga ko gaskiya ne, dan ya manzo Allah ga Hausawa ma haka suke yi. Eh mana, ba karan ku nake ga ba, amma haka muke mana. Ba haka ake cewa ba, watan Rajab watan azumin tsofaffi, watan Sha'ban aka ce mene? Watan shan ruwan tsofaffi. To gashi nan haka, amma dai manzo Allah mun ji karatu, mu ma za mu gyara insha Allah. Wata kun gaba to kaga ai wannan gurguzu kenan. Ka biyo ni dai mu karasa hadisi, Malam Ibrahim. Yanzu an fahimta, yan uwa musulmi, an fahimta? Allah ya sa mu dace. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce wata ne wanda mutane suke gafala gare shi, baina Rajab wa Ramadan, kuma shi wata ne wanda yake baina Rajab, tsakanin watan Rajab da Ramadan, yana tsakiya, da an fita Rajab sai a shiga Sha'aban, ana fita sai Ramadan. Manzo Allah ya ƙara bayani dan karka je ka ce ai ba watan ake nufi bai ce a'a, shine watan nan da ke tsakanin Rajab da Ramadan, sunan shi Sha'aban. To dan Allah ku ji wani abu mai ban sha'awa, in ba ku riƙe komai a karatu na ba ku riƙe nan, ban jin zan faɗi wani abu da zai iya muku allura wurin raya wannan watan da azumi kamar wannan magana. Ku ji abin da manzon Allah ya ce sallallahu alaihi wa sallam. Annabi ya ce wa huwa shahrun, kuma shi watan Sha'ban ɗin nan wata ne wanda yake turfa'u fihi al'amal, a cikin shi ake ɗaukan ayyukan bayi ila rabbil alamin, zuwa ga ubangijin talikai. Fayil ɗinka a wannan watan ake ɗaukan shi a kai shi gaban Allah. Don haka nan fa uhibbu, ni manzon Allah saboda wannan ya sanya nake tsananin so an yurfa amali, mala'iku su ɗauki aiki na su kai shi zuwa ga Allah, wa ana sa'imun, alhalin ina azumi. Intaha. Banjin zan faɗo wani abu da zai sa ka ji dogewa, kai ƙoƙari kai azumci wannan watan kamar wannan magana. Duk da hadisin Hassanahul Albani, Malam Albani ya ce hadisi ne hasan fi sahihin Nisa'i, a cikin sahihin Imamun Nisa'i, hadisi na 2221. Dan uwa musulmi, ba ka da tabbacin za a yi watan Ramadana kana raye. Wannan watan Ramadan ɗin da kake gani, na rantse da girman Allah sai mai tsawon rai. Wasu za su faɗi kafin a shiga watan, wasu ana shiga watan za su kife malam, wasu ana raba tsakiya za a yi jana'izansu, wasu goman ƙarshe gabanin Lailatul Qadr za su kwanta dama, wasu ana fita watan za su wuce su koma zuwa ga Rabbil Alamin. Ban sani ba a wani aji nake, a wani aji kake, ba wanda ya sani. To daman da kaga yau kana iya fitar da numfashi ka dawo da shi, shine jari da Allah ya baka kai kasuwancin neman lahira da shi. Don haka nan yan uwa musulmi, ku tashi tsaye, ku jajirce. Shi bautan Allah akan yi shi ko da yaushe ne, saboda baka san ina ne yardan Allah yake ba. Kuma yardan Allah nan so ɗaya ne, Allah ba zai taɓa yarda da kai ko ma ya fushi da kai ba. A ina ne kuma Allah zai yarda da kai baka sani ba. Kana iya ɗaukan wani babban aiki ka ɗauka da shi zaka tsira, wallahi ba mamaki ba da shi Allah zai maka rahama. Wani abin da ka raina tana iya yiwa da shi Allah zai maka. Shi yasa Annabi sallallahu alaihi wa sallama sai ba mu general formula, sai ba mu general formula a cikin hadisin Abi Dharr, ya ce la tahqiranna min al-ma'ruf shay'a, kada ka yadda ka raina wani aiki alkhairi dan uwa musulmi, shay'an ko mun kankantansa, walau an talqa khaka biwajhin taliq, biwajhin taliq, ko da za ka haɗu da ɗan uwanka musulmi ne ka sakin masa fuska, kai masa murmushi, kar ka raina wannan aikin, sanadiyan shi kana iya shiga aljanna. Domin shi Allah ba yawan aikin ka ne zai burge shi ba, ɗa'anka da biyayyanka shine zai burge Allah ya maka rahama. Dama da kuke gani a rayuwa, duk inda ka same ta dan uwa musulmi kar ka barta. Wani abu mai cike da ban tausayi ya same ni a safiyar jiya, kuma na yi imani daga nan masallacin da nake magana sauti yana isa zuwa ga baiwar Allah da ta aiko da wannan sabon, saboda ta faɗa mun hatta adireshin ta, kuma inda ta faɗa bai da nisa da wannan masallacin. Wallahi sako na gani na rubutu ta tek, ba muna asusun marayu ba Malam Khamis, wannan asusun da muke yi da ku na marayu ɗin nan shekara ta 7 kenan yanzu ana yi ko? To wannan tana daga cikin masu tallafa mu wannan asusun, duk ran Juma'a muke ba da gudunmuwan mu.
Duk in an zo ake tarawa nan majalisi dai mun yanke da mun tashi karatu za a zagaya, kowa ya ba da abin da zai iya bayarwa, mu tattara a sa asusu. Take cewa ta aiko da kuɗi, kuma Malam Musa namu nan, Malam Musa mai kemis ya sani. Ta aiko da ₦1,000, shi ta aiko da shi, ta ce a bani a sa asusun marayu. Wallahi sai ga saƙon tana cewa, malam, shekara 17 da suka wuce an yi min aiki, an yi min operation, amma yanzu an ce aikin ya fashe ta ciki, don haka sai an sake yin aikin, kuma ranar Alhamis, yau ne Alhamis ko, a yau ta rubuto za a sake yi mata aiki. Ta ce, malam, ina roƙonku don Allah ku sanya ni cikin addu'a. Ta ce sannan abu na biyu, idan har Allah ya ƙaddara malam kun samu labarin mutuwa na, don girman Allah da irin ƙaunan sunnar manzon Allah da ke tsakaninmu, ina haɗa ku da girman Allah ku zo jana'izata. Wannan matan fa ba ta nesa da masallacin nan ba, ƙasa da awa 24 wannan abin ya faru. Wani irin tsammani kake game da al'amarin Allah ɗan uwa musulmi? Kuma wallahi al'azim, ina muku rantsuwa da girman Allah, irin wannan tunanin da take da shi na cewa ajalinta na kusa da ita, wallahi irin tunanin da ya kamata mafi ƙoshin lafiya a cikinmu yake da shi kenan. Idan Allah ya tashi kiran ka ɗan uwa musulmi, wallahi tsakanin kafin da nunin zai kira ka kuma ka tafi kenan. Innama amruna li shay'in idza aradnahu an naqula lahu kun fayakun. Allah na cewa kasance shi kenan. So nawa mutum yake wayan gari cikin nishaɗi da annashuwa, alhalin da yammaci za a ɗinka likafaninsa baya cikin sani. To da wannan nake amfani da wannan daman, nake roƙon Allah Maɗaukakin sarki da dukkan wata ibada da muka taɓa yi, Allah ka amsa ba don halinmu ba, muna tawassuli da wannan ibada, ya Allah ka ba wannan baiwa taka lafiya. Allah ta'ala ka ba ta lafiya. Allah ta'ala ka tsare ta da dukkan abin da kake tsara salihan bayi da shi. Da mu da ita, idan ka kaddara mana tafiya, Allah ka kaddara mana tafiya a cikin mafi kyawun hali da bayanka na ƙwarai suke tafiya a cikinsa. Amma ‘yan uwa musulmi, akwai darasi mai girma a cikin wannan magana. Ya kamata ku koma da ni da ku mu sake tunani, mu sake tadabburi cikin wannan al'amarin. Wallahi wa'azi ne mai girma da ni kaina da wannan abu ya faru da ni kai tsaye, da ku da kuke saurare na. Ya kamata ya zama mana dalilin tuba daga zunubanmu. Ya kamata ya zama mana dalilin daidaita ayyukanmu. Ya kamata ya zama dalili na kyautata da yin haƙuri wurin bin Allah. Ya kamata ya zama dalili za mu tausaya ma talakawan cikinmu, masu dukiyarmu su fidda dukiya su taimaki marasa shi, masu ilimi ci gaba da haƙuri suna ilmantar da al'umma, waɗanda suke da duk hali da mulki ne da faɗa a jini, kowa ya san ya ba addini gudunmuwa kafin ranar da ƙasa za ta shafa fuskarsa. Abinda muka faɗa ya zama daidai, ‘yan uwa musulmi, Allah ya sa mu tarayya a lada. Abinda muka yi kuskure, mahallin kuskure ne, saboda mu ƙananan ɗalibai ne, kuma muna shirye mu karɓi gyara daga duk wanda muka ji na kuskuren da muka yi. Allah wani sarki ya yafe mana, Allah ya sa mu gama da duniya lafiya. Da haka nan in an yi sallah ne ko inda za a zagaya mana a karɓi gudunmuwar marayun nan, to a zagaya yanzu, a zai zagaya mana Ustaz? Yawwa, aladan kai ba ai za ka kira sallah ba wani yayi. Jama'a ku ba da gudunmuwan nan sosai, marayu ake taimaka ma a watan Ramadan. Ana shiga satin farko ake zuwa kasuwa a siyo abin da za a ba su, kuma a yanzu dai kun san da farashin abubuwa ya tashi. Da haka nan mu tausaya musu kamar yadda muke fatan Allah ya tausaya mana. Duk abin da za ka bayar wallahi ba zai taɓa yin yawa ba, kuma tabbas za ka ribaci abin da ka bayar insha Allah ranar alkiyama. Subhanaka Allahumma wa bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Assalamu alaikum wa rahmatullah. Wa alaikum salam wa rahmatullah.